Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم؟ والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين. ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون. يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون؟ صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت عليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. ونزل لما قال اليهود إبراهيم يهودي والنصارى على دينه. إبراهيم يهوديا ونحن على دينه وقال النصارى كذلك. Wannan aya ta sauka ne a yayin da Yahudu suka ce Annabi Ibrahim yana addinin Yahudanci wa nahnu ala dinihi, mu kuma muna kan addininsa. Wa qalat nasara, nasara su ma suka ce Annabi Ibrahim banasare ne wa nahnu ala dinihi, mu ma muna kan addininsa. Sai Allah ce ya ahlal kitabi, ya ku wanda muka baiwa littafi, lima tuhajjuna tukhasimuna, me yasa kuke jayayya fi Ibrahim akan Annabi Ibrahim alayhi salam, bizamikum, da kuma takamarku, annahu ala dinikum, ku kuna kan addininku. Wa ma unzilati tauratu wal injil, ba a saukar da attaura ba, ba a saukar da injila ba, illa min ba'dihi, sai bayan zamanin Annabi Ibrahim, bi zamanin tsawilin, zamani mai nisa, sannan tukun aka yi attaura da injila. Wa ba'da nuzulihima hadasat al-yahudiyyatu wan nasraniyya. Bayan tafiyarsu ne, wa ba'da nuzulihima, bayan saukarwansu ne, Aka samu Yahudu da Nasara. Bi zamani tawilin, ay fa kana bayna at-Taura wa Ibrahima, tsakanin at-Taura da Annabi Ibrahim alfa sanatin, akwai shekara 1000. Wa bainahu wa baina Injil, tsakanin Annabi Ibrahim da Injila alfa sanatin wa tis'amiyati wa hamsa wa sab'una sana, shekara 1975 tsakanin Injila da Annabi Ibrahim. Me yasa to kuke jayayya wanda ba ku hada gari ba, ba ku hada zamani ba, tsakaninku da shi ma akwai nisa? Afala ta'qiluna, shin ba ku hankalta ne? Butulani qaulikum, lalacewar zancenku, ba ku tabbatar ba cewa duk zantuttukan ku karare ne? Duk karya kuke yi, ba abin da ya hada ku da Annabi Ibrahim alaihi salam. Ha littambihi, na faɗakarwa ne. Antum mubtada, ya ha'ula'i wal khabar, habarin shine hajjtum fi ma lakum bihi ilmun. Ma'ana antum, ku nan, hajjtum, kuna jayayya, ya ha'ula'i, ya ku wayannan mutane, fi ma lakum bihi ilmun, cikin abin da ba ku da ilimi a kansa, min amri Musa wa Isa, cikin al'amarin Annabi Musa da Annabi Isa, wa za'amikum, da kuma takamarku, annakum ala dinihima, ku kuna kan addinin Annabi Musa da Isa. Falima tuhajjuna fi ma laysa lakum bihi ilmun? Antum ya haula, ya ku wayannan mutane, antum hajjtum fi ma lakum bihi ilmun, gashi kuna jayayya a cikin abin da kuna da ilimin, kun sani, kun zauna da su, kun rayu da Annabi Musa, kun rayu da Annabi Isa. To abin da kun sani ma kuna jayayya, abin da kun sani ma ba ku saya kun samu ittifaki ba, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Eh, to falima tuhajjuna fi ma laysa lakum bihi ilmun? To me yasa kuke jayayya akan abin da ba ku da ilimi? Na kun da kuka ce kun sani din ma ba ku sani ba, kuna ta jayayya, kuna fankama. Akwai damuwa. An bari zance. To yaya za ku zo ku soma baki cikin abin da ba ku sani ba? Wato ayoyin nan ina karanta su kamar yanzu ake saukar da su, haka nake ji wallahi tallahi. Yanzu yan Izala addinin ma ba su gama sani ba, sun zo suna jayayya da mu akan abin da kuma ba su sani ba. Yanzu wannan akwai bala'in da ya wuce wannan? Su shari'an ma ba su gama sani ba, mu kuma muna tafiya da kafa biyu, su kuma da kafa ɗaya suke tafiya. Kafa ɗaya ma sai sun sa kafa. To da Allah, ya za a yi addini ta inganta? Musuluncin nan kashe uku ne: al-Islam, al-iman, al-ihsan. Kuma haka Jibrilu ya zo ya tabbatar: mal Islam, mal iman, mal ihsan. To kai Islam da ma baka gama saninta ba, ban kaura kake yi. To sannan kana sallokowa ka bar iman har ka zo ka yi magana a cikin ihsan, kaga ba zai yiwu ba. Ihsan nan na fa Ibnu Taymiyya da kansa ya ce, kai ku dakata, duk mutumin da ya ce yana zai yi amfani da ilimin shari'a ba tare da ilimin baɗini ba, ko kuma zai yi tare da ilimin shari'a ba tare da ilimin hakikati ba, ya ce to misalinsa kamar Yahudu da Nasara ne, suka yadda da sashin addini, ba su yadda da sashin addini ba. Ya ce kai, kafircinsu ma ya fi kafircin Yahudu da Nasara, wanda yana amfani da shari'a bai amfani da tasawuf, bai ya ta amfani da ilimin hakika. Yanzu malam mutum ya zo ya mana wasa, wannan littafin ba yana hannunmu, wallahi tallahi. To amma sai gani mutum yana karambani a sufanci kafirci ne. To kaga Ibnu Taymiyya ne kafiri. Da Ibnu Taymiyya cewa ya ma wanda bai yadda da ilmul hakika ba, ya ce shi kafircinsa ya fi na Yahudu da Nasara. To.
To shine yanzu halin da muke ciki. Mutum shi bai magani gama sanin shari'ar ba, sai ya zo yana ta fama da kuma abin da bai sani ba. Shine Allah yake cewa ya haula, ya ku wayannan Yahudu da Nasara. Ya ku wayannan Yahudu da Nasara, antum hajjattum, ku kuke jayayya. Me yasa antum hajjattum kuke jayayya? Ga kuna ta jayayya fi ma lakum bihi ilmun, cikin abin da kuke da ilmin ma ba ku gama sani ba kuna ta jayayya. Wannan ruwan da kuka kawo fa yanzu yaran da sai ta damu mu. Antum hajjtum fi ma lakum bihi ilmun, kuna cikin abin da kun sani din magashi kuna ta jayayya. Min amri Musa wa Isa wa za'amikum annakum ala dinihima, kuna takama kuna kan addininsu. Falima tuhajjuna fi ma laysa lakum bihi ilmun, to me yasa kuke jayayya cikin abin da kwata kwata ma ba ku da ilmin sa, ba ku sani ba? Min sha'ani Ibrahima, akan sha'anin Annabi Ibrahim. Wallahu ya'lamu, Allah subhanahu wata'ala ya'lamu sha'anahu, annabi Allah subhanahu wata'ala shine ya san sha'anin Annabi Ibrahim. Wa antum la ta'lamuna, ku ba ku sani ba, amma kun zo kuna cewa Annabi Ibrahim naku ne, Annabi Ibrahim ba Yahude ne, Annabi Ibrahim ba Nasare ne. An fahimci zancen? Qala Allah ta'ala, sai Allah subhanahu wata'ala yake cewa tabri'ata li Ibrahima, dan ya kuɓutar da Annabi Ibrahim daga zantuntukan Yahudu da Nasara. Sai Allah ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan, Annabi Ibrahim bayya ba Yahude ba ne, baya kan addinin Yahudanci, wala nasaraniyan, kuma baya kan addinin Nasaranci, walakin kana hanifan, sai dai shi addininsa ma'ilan anil adiyani kulliha, ya karkata daga barin dukkanin addinai ila dinul Qayyim, zuwa ga addini mikakkiya, musliman musulunci, muwahhidan ta kadaita Allah subhanahu wata'ala. Wa ma kana minal mushrikina, Annabi Ibrahim bai kasance cikin mushrikai ba. Na'am.
إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين.
Inna aulan nasi bi Ibrahima lallazina ittaba'uhu wa hadha an-nabiyyu wallazina amanu wallahu waliyul mu'minin. Inna aulan nasi ay ahaqqahum, mafi cancantan mutane ga Annabi Ibrahima, lallazi nattaba'uhu fi zamanihi, waɗanda suka bi shi, wanda suke cancanta da wanda suka cancanta da Annabi Ibrahim alayhi salam shine waɗanda suka yi zamani ɗaya kuma suka yadda da shi, suka bi addininsa. To wayannan su ne mutanen Annabi Ibrahim, ba ku Yahudu ko Nasara ba. An bai zancen ko? Lallazi ɗin nan ainihinsa allazi ne. Aka fahimta ko? Sai aka samu aka kara lamun na ibtida'i. An bayan zancen ko? Sai ya zamanto lallazi nattaba'uhu, amma ainihinsa allazi ne. Wa hazan nabiyyu, wannan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam su suka fi cancanta da Annabi Ibrahim alaihi salam, ba ku Yahudu da Nasara ba. Saboda haka mutanen Annabi Ibrahim su ne waɗanda suka yi zamani ɗaya, suka yadda da shi, suka bi shi da wannan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, limuwafaqatihi lahu fi aksara shar'ihi.
Annabi Muhammadu, saboda muwafaka da yayi a cikin mafi yawan shari'o'in Annabi Ibrahim. Mafi yawan shari'an Annabi Ibrahim mun yi muwafaka da shi, mu al'umman Annabi Muhammadu sallallahu yayi shari'ar mu yayi muwafaka da shari'arsa a gurare da yawa. Wallazina amanu min ummatihi, da waɗanda suka yi imani da a cikin al'ummansu, al'ummansa, ma'ana a cikin al'umman annabi mu kenan. Ka gane ko? Fahimul lazina yanbaghi an yakulu, su ne wanda ya dace su ce nahnu ala dinihi, mu muna kan addininsa. La antum, ba ku ba, a ba ku yahudu nasara ba, mu muka fi cancanta da mu ce muna kan addinin Annabi Ibrahim alayhi salam. Ba wannan abin ya faru ba? Lamma qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-madinata, lokacin da manzon Allah ya kaura ya yi hijira ya tafi Madina, sai ya samu Yahudawa suna azumin ranar Ashura. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku zo ku Yahudu, me yasa Yahudawa, me yasa kuke azumi ranar Ashura? Suka ce haza yawmun salih, wannan rana ce mai kyau ya Rasulullahi. Me dalili? Ya ce ai a wannan ranar ne Allah ya halakar da Fir'auna kuma ya seratar da Banu Isra'ila akan makiyansu a Fir'auna. A ranar ne Allah ya baiwa Annabi Musa nasara. Saboda haka muke yin azumi don mu nuna farin cikinmu ga Annabi Isa, Annabi Musa alaihi salam. Me manzan Allah ya ce? Nahnu ahaqqu minkum bi Musa, mu muka fi cancanta gare ku akan Annabi Musa, dan addinin mu iri ɗaya ne, shari'o'inmu sun yi kama a musulunci, saboda haka mu muka fi cancanta da mu yi azumin Ashura ba ku ba. Sai manzo Allah ya ce to kuma ku yi azumi. Manzo Allah ya karɓa yana ya ce ya umurci al'umma su ma su yi azumi. Malamai suna kafa, in ban manta ba ko cikin malaman hadisai dai, ko Ibnu Hajar al-Asqalani ne na manta, yana kafa hujja da wannan hadisi akan Maulidin Manzon Allah. Yana kafa hujja da wannan hadisi, yana cewa yanzu da Allah inda Annabi Musa zai zo zamanin nan, ya zo ya samu mutane sun taru, an sa wuta, an sa guri, an ƙawata shi, an sa kujeru, ana ta faɗin darajojin manzon Allah da siffofin manzon Allah. Sai Annabi Musa ya ce kai kuka me kuke a nan ne? A wannan abin da muke yi muna tunawa da ranar haihuwar annabinmu ne, shi yasa muke farin ciki, muke karanta tarihinsa, muke karanta siffofinsa, muna karanta ɗabi'unsa, muna karanta halayyansa. Lala Annabi Musa me zai ce? Guri zai samu ya zauna. Sallallahu alaihi wasallam. An fahimci zancen? Wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani, min ummatihi, da a cikin al'ummarsa, fahumul lazina yanbaghi huɗu suka kira Mu'azu bin Jabal wa Huzaifata da Huzaifa wa Ammar ila dinihim, zuwa ga addininsu. Ku saurari wannan aya, wato saboda mutum ya tafi a farke a waye. Da dadewa ake wa musulunci makirci da sari salo irin na yaudara. Saboda haka kar ka yadda wani ya zo ya yaudare ka akan addini. Ka gane ko? Yahudawa duk wannan yaudaran fa daga irin tsarin Yahudawa mutane suka ɗauka ba. Irin abin da su masu suke da yan izala sai suke yi da wasu masu wayo irinsu, duk irin tactics ne na Yahudawa. Su so su damfare ku, su yaudare ku, su nuna suna tare da ku, alhali a zuciyarsu kamar su kashe ku. Ka fahimci zancen ko? Wa nazala lamma da al yahudu, lokacin da Yahudu suka kira Mu'azu wa Huzaifa wa Ammar ila dinihim, zuwa ga addininsu. Ka karanta nan kuwa? Wadda
ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا وما يشعرون. يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون؟
Wadda ta'ifatun min ahlil kitabi law yudillunakum wa ma yudilluna lima takfuruna bi ayati llahi wa antum tashhadun. Wadda ta'ifatun, wasu jama'a sun yi burin, sun so, min ahlil kitabi, daga cikin ahlul kitab, Yahudu kenan, law yudillunakum, da sun so su batar da ku. Sun so, wasu daga cikin Yahudawa sun so su batar da ku, ya ku musulmai. Sun je suna yaudaran Mu'azu da Huzaifa da Ammar akan su zo su bar addini Musulunci su dawo Yahudanci. An bayan zancen ko? To shine sai Allah ya gano mutanen banza da makircinsu. Ya ce wadda ta'ifatun, wasu jama'a, min ahlil kitabi, daga cikin Ahlul kitabi wanda muka ba littafi, sun yi buri, sun so su batar da ku, amma wa ma yudilluna illa anfusahum. Ba za su batar da kowa ba illa anfusahum, face kansu. Saboda haka wallahi tallahi duk makircin da masu suka yake yi, wallahi ba zai batar da kowa ba sai kansa, sai wawaye kuma su faha'u an bar irinsa. In ba haka ba, ba wanda za ka zo ka batar. Idon mu raɗau a buɗe yake wallahi tallahi. Yaya za mu yi mu bar zancen manzan Allah mu kama zancen ka in banda mutumin banza? Mu bar na annabi mu kaga kai kaga daga nan kai mahaukaci ne. Eh, muna jin daɗi in aka ce manzan Allah ya ce, shi kuma a wajensa gaba ɗaya ba inda manzan Allah ya taba ce wani abu. Kai, an yi doki. La ilaha. Malam, yadda muke jin daɗi in muka ji an ce manzan Allah ya ce. Malam, tafiya ma fa ake sai da aka kwatanta mana irin da manzan Allah ya tafiya, yadda yake cin abinci, yadda yake shan ruwa, yadda yake kwanciya, yadda yake shiga banɗaki. Duk wannan manzon Allah ya ce mana mu yi koyi da shi, uswatan hasana. To da Allah, tunda ka ce ba hadito, ya za mu yi mu bi shi? Ya za mu yi mu yi koyi wajen cin abincinsa? Ya za mu yi mu yi koyi wajen shan ruwansa? Ya za mu yi mu yi koyi cikin ɗabi'unsa? Ya za mu yi mu yi koyi? Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Yaya ina za mu samu irin ɗabi'unsa kyawawa? Yaya za mu yi mu samu zamantakewarsa da iyalansa? Sai mun zo cikin hadisan manzon Allah. An bayan zancen ko? To saboda ka Allah ya ce wa ma yudilluna, ba za su batar da kowa ba illa an fusahum, sai kawunansu. Li'anna ismu idlalihim, zunubin batarwansu, alaihim, a kansu yake. Wal mu'minuna, mu'minai, la yuti'unahum fihi, mu'minai ba za su yi musu biyayya ba, ba za su taba yadda su bar Yahudanci su koma ga su bar Musulunci su koma ga Yahudanci ba. To wallahi tallahi batijjani ba zai taba barin tijjananci ya bi masu suka ba. Eh, sha sa na gaya maka akwai yawa, akwai ai kura da fatar akuya, munafukan Allah subhanahu wata'ala. Ka gane ko? Suna cewa su tijjanawa ne, su kaza ne, amma mun yarda da tafiyar masu. Kariya kake, kai ba tijjani ba ne. Billahi da zai kariya kake ba, gashi yana bayyana ba. Sun je suna ɗaukan hoto dan maula ya dan ba su wani abu. Addinin ka kake sayarwa akan dan wani abin da bai wuce na kwana ɗaya, biyu, uku ba. Ka gane ko? To wayannan ba tijjanawa ba ne ba. Yadda da Allah ne in tambaye ku mana, akwai mutumin da ya zo karɓar Tijjaniya ba shi ba gaya masa sharaɗi ba? Sharaɗinsa ba a yadda ka haɗa shi da wani ɗariƙa ba. Amma ina mamaki, batijjani ya zama golo. Ka gane ko? Batijjani ya zama to mutashaki suna, kowa in ya zo ya jefa masa igiya sai ya bi wannan, ya zo ya ja shi ya bi wannan. Dala ina istikama? Waye kai shayinka ni kam? Waye ne shayinka? Waye murabbinka?
Shi ne abin tambaya. Ina zawiyarka yake kai kam? Kamar rakumi, kowa in ya je ka ya ja sai ka tafi. Kamar tinkiya, duk inda aka kora ka tafi. Abdul Jabbar haka ya zo ya yi mana. A Abdul Jabbar yana kare sufanci, yana yaki da 'yan izala. Da ya tashi zulmewa, billahi la ilaha illa huwa, mala Yusuf, har yau har gobe akwai tijjana wanda Abdul Jabbar ya dulmiyar da su, har yau ba su dawo ba. Wallahi har yau ba su dawo ba. Haka irin su Jambulo. Yanzu da duk wannan, manzala yana cewa mumini ba zai yadda a sare shi a rami ɗaya so biyu ba, ba aikin mumini ba ne. Abdul Jabbar ya sare ka, sannan kuma ka bari wani masu suka ya zo ya sare ka. Ya zai yiwu? Kuma mafi muni ma irin na masu suka. Ni abin yana ɓata min rai ba. Mutum kana ji kana kallo fa yana cewa hadisin manzon Allah, amma sai ya buya bayan Buhari da Muslim ya ce karya ne. Wallahi indirect yake yi, amma direct abin da yake nufi yana karyata manzon Allah ne. Ba Buhari yake karyatawa ba, ba Muslim yake karyatawa ba, manzon Allah yake karyatawa. Dan me ka yadda da aka ce kalar Rasulullahi, ka yadda, na yadda. To wani ya zo ya ce Imam Bukhari makaryaci ne, Imam Muslim makaryaci ne, ba su ya karyata ba, manzon Allah ya karyata. Dan ba inda Muslim ya ce kultu kala Rasulullahi, ya kora isnadi, sai ya ji mutu sahabi ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kaji magana mai daɗi, Malam Yusuf. Amma wai wannan wani shasha kuma abu da yake bani haushi a lamarin masu suka, sai ya tura tumbinsa ya kwanta, ka gane ko, ya yi ta baku labarin da ba cikin Kur'ani, kuma a yadda shi ba za shi yana da maganganu ba. Kai, ni ban taba gani dan iska irin wannan ba, wallahi tallahi. Allah ya isa wallahi. An tambaye shi ba, aka kalla me matsayin kallon fim ne ko me yawa kallon fim. Ya kai minti 3 ko 4 yana ba da labari ba aya, yana ba da misalai. Yana a shi zai iya ya ba da labari, shi za a iya a tambaye shi ya ba da hukunci ba aya. Amma manzon Allah ba za a zo a tambaye shi shi ya warware mas'ala ba. Dan daga nan kai baka san kai halakake ba ne. Allah ya isa. Ba masifan da Allah ya hada al'umma da su a zaman irin masu suka. Shi asa wallahi tallahi har ƙarshen rayuwar mu sai mun yake shi. Billahi la ilaha illa huwa. An fahimci zancen? To saboda haka, wadda ta'ifatun min ahlil kitabi, wasu daga cikin Ahlul kitabi sun yi buri su batar da ku, wa ma yudilluna illa anfusahum, amma ba za su batar da kowa ba ilface kansu. Li'annal ismu idlalihim, saboda zunubin batar da su alaihim a kansu yake. Wal mu'minuna, mu'minai na kirki, a'a, la yuti'unahum fihi, ba za su yi masa da'a ba. Batijja ne na kirki ba zai bi masu suka ba abadan. An bayan zanco wa ma yash'uruna bizalika, amma ba su san da haka ba. A sai Allah ya ce ya ahlal kitabi, ya ku waɗanda muka bai wa littafi, lima takfuruna bi ayatin lahi, me yasa kuke kafircewa ayoyin Ubangiji, ai alqur'ana? Me yasa kuke kafircewa Qur'ani almustamili ala na'ati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanda ya tara siffofin manzon Allah, amma kuka ce ku ba ku yadda da Annabi Muhammadu ba, kuke ta yakarsa, kuma alhali alkur'anin da kuka kinin nan ga siffofin manzon Allah da a cikin littafin ku aka ce muku zai zo a ƙarshen zamani. Wa antum la tashhaduna, ay ta'lamuna annahu haqqun, cewa kun san cewa shi annabi qur'anin nan haqqun gaske ne. Ya lal kitabi.
يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون؟ وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النار واكفروا آخره لعلهم يرجعون.
Ya ahlal kitabi lima talbisuna al-haqqa bil batil wa taktumuna al-haqqa wa antum ta'lamun. Wa qala ta'ifatun min ahli al-kitabi aminu billazi unzila ala allazina amanu wajha an-nahari wakfuru akhirahu la'allahum yarji'un. Malam, ku ɗauki darasi a wannan, kar ku bar wani masussuka ya zo ya yaudare ku. Ana zuwa da tun ta farko, tun farkon musulunci ake zuwa da yaudara cikin musulunci, amma waɗanda suka kahu ba su taɓa kawar da kansu daga musulunci ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ahlal kitabi, kuna ji da kiran yadda ake yi ko? Ana girmama su. Ya ahlal kitabi, ya ku wanda muka yi bawa littafi. Wato gaskiyar magana, na jinjina wa gwamnan jihar Yobe. Ya sunansa ne ni kam? Gwamna Mai Mala, na jinjina masa. Wannan abubuwan shine duk gwamnoni ya kamata su tafi akan wannan, inda ana so kasan nan a zauna lafiya, to su ɗauki irin matakin da gwamna Mai Mala ya ɗauka. Shi Alkali Zaria, sai jiya nake jin wani kilik na mataimakin Sheikh Yahaya Jingir, Sambo Rigachikun, maganganun da ya faɗa, gwamna ya kira DSS da sauransu. To shine da aka yi wa sai shi Jingir da ya ji labari fa DSS da sauransu suna neman sa, sai ya kira su ya ba su haƙuri, ya ce wannan ɗa dewa sun tabbatar cewa ya ci mutuncin manzon Allah, amma gwamna ya ki ya ɗauki mataki akan wannan. Shi kuma ka'idan Ubangiji, wattaku fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum hassa. Ku kuna samani irin wutan da yake tashi lafiya ne? Yanzu nan wuta ya kama, can kasuwa nan anjima ya kama, can wannan rumbun wuta ya kama, kuna samani lafiya ne? Ba lafiya ba ne, ba lafiya ba ne. Lafiya ne kuna gamani gwamna duk kimarsa da darajarsa yana da na gaba da shi, amma rana saka yau suka rabu da mai gidansa, kuna tsammani lafiya ne? Ba lafiya ba ne. Ka gane ko? Yadda suka ki kulawa da darajar manzan Allah, sai ya yi ragargaza da kowaye, saboda manzan Allah mutuncinsa da kimarsa ya wuce duk yadda ake tsammani. Amma Mai Mala da ya zo, wannan malamin ya sauka daga shoulder, yana nema ya kawo wani abu daban, take ya ɗauki mataki. Saboda me? Fitinar addini ya fi kowane fitina bala'i. Shi Mai Mala ya san cewa duk fitinan da ake fama na Boko Haram, malamai ne suka tada shi, ba jahilai ba ne, ba 'yan siyasa ba ne. Ka fahimci zancen? To yanzu shi ne kiran da na yi na gwamnan Maiduguri. Manzala ya ce ba a yadda mumini a same shi rami biyu. Ko jiyan nan na gani an kai hari a Konduga, amma wani yaro ɗan iska ya fito a Maiduguri, yana irin da'awan da su Muhammad Yusuf da su waye na 'yan Boko Haram suka yi, shi yake yi. Tun ba shi da ƙarfi har zai zo ya samu ƙarfi, amma an sa masa ido, ba mai cewa ai addini yana ƙarƙashin shugabanci ne. Lokacin da mutum ya yi ba daidai ba, a kira shi a ja masa kunne, a yi wani nashi. Idan lokacin da kuma ya kana yi, a kama shi, bai fi ƙarfin ba wanda ya fi ƙarfin hukuma. Da yanzu addini zai lalace? Addini ba zai lalace ba. An bai zan ko? Amma duk lokacin abin da yake lalata al'umma shine rashin doka, rashin hukunci. An bai zan ko? To saboda haka hakika na jinjina wa gwamnan jihar Borno, duk abin da zai faru hakkinku ne. Saboda me? Muna cikin musulunci ba Shekaru 1000 da wani abu ba. Amma da zarar ka sauka, ko ni ban yi karatu ba, in ka sauka daga shoulder, ai na san cewa ka sauka daga shoulder. Ko ba haka ba ne? To saboda haka malamai a ji tsoron Allah, mu tafi akan koyarwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. An bayyana zancen ko? Yawwa, saboda haka ba fitina a duniya irin fitinan addini. Fitinan addini masifa ce. Yanzu ba ga Iran ba, ita ba fitina ce ta addini ba wancan? Aha, yanzu wani irin asara ba yi ba, kuma wa ya san iyakacinsa? Sai Allah. To saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya ce, ya ahalal kitabi, ya ku wanda muka baiwa littafi, lima talbisuna ay tuhalliquna al-haqqa bil batili, yaya kuke cuɗanya karya da gaskiya? Me yasa? Ya ku ‘yan ɗarika, me yasa za ku cuɗa karya da gaskiya? Ka san wannan mutum makaryaci ne, ka san wannan mutumin na abin da da'awarsa ba gaskiya ba ce, amma wai kawai wai yana yaki da Izala a bar shi. Wani abu ƙwaƙwalwa na har yau bai ɗauka ba ne. Wallahi tallahi Malam Yusuf, ina jin mutum yana karyata manzan Allah, wai dai kawai ba ma yakar su yake ba, fa zagi ne ba. A shugaban daba, Sardaunan maula, bunzuru da wannan shine ba. Ka gane ko? Wai wannan wai to shikenan yana yakar Izala kaza kaza, amma shikenan bayan wannan din sai ya ce wa Buhari makaryaci, sai ya ce wa Imam Muslim makaryaci, sai ya ɗauko hadisin manzan Allah, duk duniya sun tabbatar manzan Allah ya faɗi wannan magana. Duk duniya, hadisin da duk duniya an yadda ingantacce ne, sai ya ce karya ne wannan hadisin, ba haka yake ba. Shi ne makaryaci. Da Allah Malam Yusuf, wannan ‘yan uwa na Tijjanawa ba sa jin wannan kalmar a kunnensu. Shi yasa Allah ke cewa, ya ahlal kitabi lima talbisuna al-haqqa bil batil, me yasa kuke cuɗanya gaskiya da karya? Addini tarwal yake. Bilal Isra'ila lawa, ko babanka ne in ya kauce akan addini, to yanzu shi da kai da shi salamu alaikum. Ba magana wani mudarati, ba wani magana ta mujamala. Ka gane ko? A ko dan bai zagi babanka ba, a ko dan bai zagi sheyinka ba, a wannan duk ba haka ba ne. Ni gwara ka zagi babana ba, ka bar hadisan manzo Allah su zauna lafiya, wallahi ni yafi mun. A to ka yabi babana, ka zo ka ce wa manzon Allah makaryaci. Wa iyazu billahi. Ya kashe ni ya sare kaina. To me ya rage? Mutum ya karyata manzon Allah, kana ji kana gani, wai amma saboda ba a taba malaminka ba, ba a taba shehinka ba, ba a taba ɗarikanka ba, wai shi kenan wai sai kai shuru ka kalshi. A wannan a bar shi yana yaki da Allah, sai ne wa irin wannan yaki. Wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamuna. Shine ana ke to ya ahlal kitabi, wannan halin yahudanci ne, wannan yahudanci ne. Kana kallon wannan abun da yake yi karya ne, amma ka bar shi yana tabargaza, yahudanci ne. Gashi Allah yana gaya mana, ya ahlal kitabi lima talbisuna al-haqqa bil batil wa taktumuna al-haqqa, kuna ɓoye gaskiya, wa antum ta'lamuna, alhali kun san wannan abun da kuke faɗa din karya ne. Duk duniya, duk wani batijani ya san da'awar masu suka karya ne. Amma wai ka fito ka gaya duniya karya yake din, ba za ka faɗa ba saboda ba. Yanzu misali, yaudaran da yake wa mutane kwanan nan, ya ɗauko kilik na a Malam Suleiman, makarancin na Kabiru Gombe, aunaka aunaka, an ba shi mota ya faɗi ya yi sujjada. Ka gane irin salon yaudaran. Allah ya saka wa babanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi, waye kaza kaza da kaza. Gashi nan kowa ya sani a cikin littafin da suka yadda akwai sajidatu shukur. Saboda haka lokacin da Maulanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya je Kwara ne, wani Ya faɗi ya yi masa sajidatu shukur, suka ce kafirci ne. To yanzu gashi kariya kake musu suka tarihin ba haka yake ba. Tarihin ba haka yake ba, za ka yaudare mu ba. Amma yanzu wani wawa sai ya ji daɗi, ai yana goyi a wannan kariya ne, tarihin ba haka yake ba. Kamar zancen ko? A'a, bari a gaya masa, dan ai ba yanzu shi muke gayawa ba, dan zai yaudari Tijjanawa ne, yaran da ba su san tarihin ya faru ba. Ka gane ko? Maulana da ya tafi su Yarabawa ne, to su gaisuwansu har suna kwanciya suke yi su. Su Yarabawa in je sun je wajen sarakunan su ma kwantawa suke yi flat, haka shi da gaisuwansu. Ka gane ko? So saboda haka da ya ga Maulana ya zo garinsu ya ji daɗi, kawai sai ya kwanta flat, ba kuma sujjada ya yi da goshi ba, ya kwanta ne. Kuma Maulana ba shi ya ce ya yi masa hakan ba, ko da sujjada ya yi ba umarnin. A yanzu misali wanda suka ce Annabi Isa Allah ne, Annabi Isa ne ya ce ku gaya mu? Kamar zan ce ko da sujjada ya yi ba Maulana ne ya umarce shi ya masa sujjadan ba. Amma yanzu zan ce ko a anta kulta linnasi ittakhizuni, shi ya faɗa? Ba shi ya faɗa ba. To saboda haka wannan din sai a wancan lokacin Kabiru Gombe sai ya ɗauki wannan bidiyon, ba irin sharrin da bai yi wa Maulana Shek Ɗahiru Bauchi ba. An bayan zancen ko? A ana yi musu bauta, ana yi musu sujada, ana yi musu kaza, duk wannan sharrin ya yi, shi kuma zai je ya girba a lahira. An bayan zancen ko? To wannan kuma wannan din matsayinta a musulunci sajidatu shukur, wannan shi yana nan abin da aunaka yayi, abin da aunaka yayi daban da abin da wancan Bayaraben yayi a Kwara, akwai bambanci. Wannan sunansa sajidatu shukur, wancan kuma a irin gaisuwa na al'adarsu ne haka suke. Wannan shine abin da ya faru. Sai shi kuma Kabiru Gombe da bai ke masharranci ne, sai ya ɗauka ya juya akan cewa an yi wa Maulana sujjada. Wannan shine abin da ya faru. Saboda ka kar wani ya zo ya yaudare ka, ka gane irin wannan yaudarar ne zai sa wai su gashi nan yana kare, wai ka ji ba, wai shi garkuwan sufaye. Mutum da aka lalubo shi ba ya gudo bayan mu, ba dan mu ba da yanzu yana kulle, billahi la ilaha illa huwa. Ka gane ko? To saboda haka idon mu biyu ba za ka yaudare mu ba. An fahimci zancen ko? To saboda haka lima talbisuna ay tuhalliquna al-haqqa, me yasa kuke cuɗanya gaskiya bil batil da karya, bi tahrifi da caccanjawa, wa taznuwi da kuma cakudawa. Ku cakuda karya, ku caccanja maganganu. Saboda haka me yasa kuke yi ku Yahudawa haka? Wa taktumuna al-haqqa, kuna ɓoye gaskiya, ai na atan Nabi sallallahu alaihi wasallam, kuna ɓoye siffofin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wa antum ta'lamuna annahu al-haqq, ku alhali kun san cewa wannan gaskiya ne. Wa qala ta'ifatun min ahli alkitabi, sai wasu daga cikin ahlul kitab sai suka ce, al-yahudu, Yahudawa, li ba'dihim, sai suka gaya wa shashinsu. Ku ji irin makircin Yahudu da irin na masu suka duk iri ɗaya ne. Ka gane ko? Sai suka ce wa sashinsu, ku zo mu yi plan mu yaudari musulmai yadda za mu cire su daga cikin musulunci, su bar musulunci. To ya za mu yi? Abinda za a yi, aminu billazi unzila alal ladzina amanu, ay alqur'ana, mu yi imani da abin da aka saukar wa muminai, ma'ana mu yi imani da Qur'ani, wajihan nahari, da safe. Ka gane ko? Da safe mu zo mu ce musu mu mun yi imani da Alkur'ani, saboda haka mun yarda da duk abin da aka saukar muku da safe. To da yamma me zai faru? Wakfuru bihi akhirahu, da yamma kuma mu zo mu kafirce, mu ce ba mu yadda ba. Kaga ai yanzu ai sun shiga ciki ai ko? To yanzu idan suka fito suka ce kai, kuma a nemi malamai masu hankali a cikinsu, malaman Yahudawan da suka zo suka karɓi musulunci, suka zo suka yadda da Alkur'ani, muka yi ta mu'amala da su, yanzu kuma suka zo suka ce su sun kafirta, sun bar wannan abin, akwai abin duba ba. Su wayannan fa ba jahilai ba ne ba, su wayannan fa malamai ne ba.
Kuma sun zo sun shiga cikin Alkur'ani, dama su ne masana na Injila, na Attaura, sun yadda, amma yau kuma suka zo suka ce ba su yadda ba. A'a, kai, akwai wani abu a duba. Ka gane ko? Ba da duhulihim bihim, bayan shigansu cikin musulunci, wa hum ulu musuluncin nan. Me ya kuka ga? Kai, mu mun je mun bincika ne, mun ga Qur'ani nan duk ba gaskiya ba ne. Saboda haka gwara mu dawo mu riƙe addinin iyayenmu da kakanninmu. Kaga yawa bana Yusuf, kaga yaudara mai rai mai ma'ana. To yanzu abin da musu suka yake yi kenan. Ya a ayi mu a yan ɗarika ya je asibiti, ai shi ma baya son ya mutu. To ya aka yi shi bai yi wa kansa magani ba ya mutu? Ma na Shehu Ibrahim kenan. Yana yi wa Shehu Ibrahim isgilanci. Kaga ya sake dawowa ne, ya canja tactics.
Ya gane wancan ba za ta ci.
Ya gane wancan ba za ta ci ba. Zagin Shehu Tijjani ya ɗauka ba za ta ci ba, ba zai kai labari ba. Zagin Shehu Ibrahim da ya ɗauka ba zai kai labari ba. Yanzu me? Yanzu bari ya zo ya shiga cikinmu, ya haɗa kai da mu, ya ce yana tare da mu 100%. Lokacin da ya karfafu, ya kwashe almajiranku, ya kwashe muridanku. To idan ya zo ya ce wayan nan fa duk ba Abdul Jabbar the same thing abin da ya yi ba kenan. Da ya ga ya kasaita, yana gani ya kai ya kawo. Har akwai lokacin da fa Abdul Jabbar yana cewa akwai wanda ya bashi izini zai iya ya ba da ɗarikar Kadiriya, zai iya ya ba da Tijjaniya. Har ya kai wannan marhalan fa Abdul Jabbar. Wai wani shehu ne ko a ina ne? Kaji makaryacin banza. Wanda tun da aka haife mu, tun da muka shigo ɗarika, ana cewa ba hada ɗarika da wani. Wai amma wai shi kuma wai shi an ba shi izini zai iya ya ba da ɗarika, tun zamanto golo wani shashasa ya zo ya wuce da kai. Yadda kai kake da Shai Ibrahim, ba taba samun wayayyen malami irin Shai Ibrahim ba duk duniya. Fa hal absarat aynaka misli ya wal ulumu fuyudu. Wannan shine Shai Ibrahim ba. Duk duniyan nan ba inda haula'i anhu. Wayannan ba su dawo daga cikin addinin musuluncin nan ba. Ba da duhulihim, bayan shigansu fihi, wa hum ulul ilmi, bayan su wayannan masu ilimi ne, illa li ilmihim butlanahu, sau lalle face sai dai saboda sanin da suka yi, sun zo sun gwabza addinan guda biyu ne, sun shiga sun bincika, suka tarar addinin musuluncin ba gaskiya ba ne, shi yasa suka sake fita daga cikinsa. Ka gane ko? Sai yanzu sai gani wani ya ce maka ni batijani ne, amma wallahi tallahi malam ina tare da fahimtar masussuka. A kai dan banza ne kawai. Wallahi tallahi kace kai wai batijani ne, amma wai kana tare da masussuka.
Ka ajiye ta.
Ka je tarfin tau Tijani kawai, kai gaba. Ka gane ko? A ajiye yake dama. Ai dama sharaɗin an gaya maka, sharaɗin dama an gaya maka. Wato abin da yake ban mamaki, ba taba samun fa wanda yake da foundation a musulunci kamar Batijani ba fa.
Komai an tsara.
Komai a sare kake ba. Kwanakin bayan haka wai wani shi Al'alawi. Kai, Allah ya sauke wa Tijjanawa, wallahi tallahi. Ni me yake damun Tijjanawa ne? Ni ba na kasa ganewa. Wallahi kwanakin ba haka wai wani washi sharifi ne ya zo yana yaudaran mutane, dan Shi'a ne cikakke. Ka gane ko? Yana rabawa mutane kuɗi, shi kenan sai ya yaudare su. Ka gane ko? Shi yasa ma yan uwa, gwara mu je mu nemi sana'a fa. Wallahi mu nemi sana'a. Rashin sana'a nan shine yake dukkan yake yaudaran mu. Da zarar an baka wani abu kaɗan, sai gani an yaudare ka, an wuce da kai 19. A kana gani kana ji, a 18 za zo a shaka a wuce. A 18 za a je boltin, ba mafanareti ba ne ba. Ka gane ko? A yi ma indirect pap, kuma bol ɗin ya shiga, kuma kacu har abadan. Ya za ina hankali na wani ya zo ya yaudare ni, ina almajirin Shehu Tijjani? Wane mutum? Duk shariful asali, wani ma shariftakarsa na karya ne, ya zo ya ce maka shi sharifi ne, wai yana da ɗarikar Fadimiya. To ina ruwa na da ɗarikar ka ta Fadimiya? Ni ina da ɗarikar Tijjaniya.
Riƙe naka in riƙe nawa. Ba inda Shehu Tijjani ya ce a hada da duk duniya ɗarikan da muka yadda kuma na sharifi ne, na kuma kudubin zamaninsa ne, irin Sidi Abdulkadir Jilani. Shi ma ba mu hadu da shi ba, balle wani Fadimiya, wani gajala ya zo kai kana kallonsa. To ni ma zan cire Aliwiya. Eh, zan cire Alawiya ni ma, kawai ku zo ku bi ni mu tafi. Kawai zan je. Ah, to tun da dai abin karya ne, ni ma yanzu ina da ɗarikar Alawiya yanzu. Yawa, ka gane ko? Na lura ba yanzu ni ma mana Yusuf ba, abin da zan yi kenan kawai in kirkiro ɗarika na in ce ni ma sharifi ne. Ka gane ko? Da ka bari zan ce ko in ce ina da Alawiya, a zo a bi ni, shi kenan fa duk hubur ya sace fa. Ka gane ko? Da Allah da Annabi, in ma zan bi ɗariƙa, da Allah zan bi Alawiya, a Fadimiya, Alawi. In ma zan bi ɗariƙa, da Allah in zo in bi Alawi. Da Allah na ka wala ka kama iska. Ka gane ko? Ɗariƙan da ta zo ta shafe ɗariƙar Kadiriya. Ɗariƙar Kadiriya fa sama da shekarar 1000 ne fa a duniya. Amma Shehu Tijjani ɗarikarsa duka shekara 300 ne ko da ‘yan kai kaɗan, amma ta shafe duk ɗarikun duniya. Wannan fa abu ne zahiri fa. Wai wani ya zo ya ce maka wai shi yana da ɗarikar Fadimiya, da Allah ka riƙe kayanka, ba ma so. Wani irin yaudara ne ma da Allah, eh? Ba inda zai ji, ai duk bala'in a cikinmu ne, saboda mu ne muka fi kowa yawan jama'a. To amma muna da tarkace da yawa, ka gane ko? Kawai saboda haka wani ya zo ya shigo maka shi masussuka ya kwasa, a wani shi Alawi ya kwasa, a wani Abdul Jabbar ya kwasa, wani shi Jambulo ya. Da Allah ya za ku zamanto lusarai da Allah, kai da kana da uba irin Shehu Tijjani. Wake da uba kamar namu, ɗarika ba kamata mu, ana wuridi kamar namu, ina ya kamar ka Tijjani? Huwa la ila illa la ila illa salatul fati an baka da jauharatul kamali duka, kaza asma'u maulaka Rasulallahi ya baka, ina ya kamar ka Tijjani? Huwa la ila illa la ila illa. Kai, Shehu Tijjani babba ne malam. In banda Shehu Tijjani, wa ya isa ya riƙe irin Shehu Ibrahim? Billahi zai babu. Inda zaka gane Shehu Tijjani babba ne, Shehu Ibrahim ba almajirinsa ne, har da takalmi. Billahi lazi, a na gaba ake gane zurfin ruwa. To kai da kake da irin wannan, ka sai wai kana lekan wani. Allah ya kiyashe mu. Wannan asara ce babba ba ƙarami ba. اللهم صل على محمد عبدك ونبيك رسولك نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.